Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato na Boda Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Dijangala. Sai ku kasance tare da ni domin jin me wannan littafi na Dijangala ya ƙunsa. Dijangala babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim.
Ƙauyen Durbun. Mudi, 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 kalle na ɗan albarka, don Allah duba waje ko za ka gano min ƙeyar yarinyar nan tunda ta fita siyo koko tun duhun safiya bata dawo ba har yanzu. O ni Salamatu, wannan yarinya ko 'yar bankaɗaɗɗiya, fita ka nemo min ita na casa ta a gidan nan. Mudi da ke goge haƙoransa da gawayi ya ja dogon tsaki yana mai kuskure korayen haƙoransa da suka yi tamkar gansa kuka kafin ya miƙe cikin mita ya dubi mahaifiyar tasa yana sakato kwanan nan daskararren tsokan hancinsa. Gaskiya gajiyar na gaji, ke kullum aike aike, ni ina zan san inda sheɗaniyar nan take. Haba Mudi na, ya haƙuri ka ji. Taimaka ka nemo ta saboda kai ma na aike ta ta siyo. Mudi yana cinno baki gaba haka ya fice bayan ya jefi mahaifiyar tasa gajiyar da harara. Can ƙasan bishiyar durumin layin sai ya hango ta da cincirin dan yara a kanta. Kowa ya tsaya yana kallon su, ga ledar kokonta a gefe ta fashe, kokon ya tsiyaye. Ta kuma wuyan yaron wanda da alama shine ya zubar da kokon. Rantsuwa ta shiga kwararawa tana kifa masa mari. Jikin yaron gaba ɗaya rawa yake kuma da alama a girma ya girme mata. Kutumule sun kaf babban bala'in durumin Durbun walla ko ɗan Haladu babansa ne zai zo wajen nan sai na lallasa ka. Kokon har na wazo biya a ce ka barar min, ba zan yadda ba, ko wajen mai gari za a je. Na sake duban kokon da ya malalar ina tuno yadda gajiyar za ta caskala ni. Zuciyata ta ƙara zafi, na ɗaga hannu na sake ɗirka masa rankwashi a kwanyar kansa. Ji kake kwas. Ke ke, to ki zo in ji gajiyar laban zaban kaɗaɗɗiya. Daga jin yadda aka kira ban kaɗaɗɗiya ta san Mudi ne. Ɗan gajiyar matar babana. Na dubi Mudansir da ke hawaye shaɓe-shaɓe yana shafa kuncinsa da na lafta masa mari. Ai kuwa na ƙame a wajen na ƙi zuwa wajen Mudi. Cikin haka sai ga ɗan Haladu mai rake, mahaifin Mudansuru, yana tafe yana kankare rakensa. Mudansuru na ganin sai ya sake barkewa da kuka yana nunu ne. Ni kuwa na shiga harara ina watsa hannu sama domin ba yadda zan yi ba. Kai, me yake faruwa? Waye da ke ka? Ɗan Haladu ya tambaya yana mai janyo Mudansuru jikinsa. Na taɓa baki ina miƙa hannu na sai tamkar an ce na miƙa. Koko na wazo biya ya barar min, na ce ya biya ni ya ƙi biya. Na ƙarasa faɗa ina gyatsini. Ɗan Haladu ya ja dogon tsaki yana mai danƙarawa Mudansir harara. Shine ka bari mace ta maka duka, Allah ya sauwaƙe, ke kuma unguwa 30 domin baki ji 50 ba tun da kin lafce shi. Me ya ci murtarar laftarsa da kika yi? Riƙe kafin na mai da kuɗi na. Na karɓi kuɗin ina ƙarewa murtalar ɗin kallo na girgiza kai. Kai, ba za ta karɓi ba, yasin ta yage da yawa. Gwabcewa ɗan Haladu ya yi cillo min wata, na karɓe ina cinno baki gaba. Ɗan Haladu ya tasa ƙeyar mutansa da gaba yana sake jibgarsa akan barin da ya yi na tule shi ba tare da ya raba ba. Sauran yaran da ke wajen suka sake shewa suna tafa hannaye suka shiga yi min kirari na wanda kaf ƙauyen Durbun kowa ya san da shi. Wudi jangala oganniya, ƙadangaren bakin tulu ta gajiyar mai yar hakiya. Tabbas ni oga ce, shi yasa sauran yara ke kira na oganniya. Domin duk wani faɗa lungu da saƙo ni ke cinye shi, sannan wani lokacin har siyan faɗa nake na tarewa marasa ƙarfi. Mudi ya kuma hannuna ya ƙwace 30 ɗin sannan ya tasa ƙeyata har gida. Tun a farkon layin mu na samu wuri, ni kuma na kama hanyar shiga gida. Ina kambama mamakin Mudi da halin satarsa. Kusan kullum hakan yake idan gajiyar ta aike ni ina zuwa gajiyar tun daga sauro tana tsaye da muciya a hannunta. Tana gani na ta janyo ni ta hau bugu tamkar ta samu jaka. Tana yi ina ƙirga duwar watsin hannuna domin in dai duka ne na saba ya zama jiki, san bana jin zafin sa ko kaɗan. Shegiya almura da idanu zuru-zuru, yar iskar yarinya magulmaciya, yau kuma wani faɗan kika rakito, ina kuɗin dan ubanki? Mudiya ruwan ciki na ta haye ta hau duka na tana yakushi na kamar mage. Guzumar uba, na rantse da uban da ya haife ni zan cire miki haƙora, yau ma sharrin zaki masa.
Kin je kin kashe kuɗin shine za ki sake karairayin ki da kike. Ban haifi ɓarawa ba, ke ce ɓarauniya da kika tsotso a mama. Matsa kafin na shure kike mutu, ban kaɗaɗɗiyar banza, ban kaɗaɗɗiyar wofi. Matsawa ne gefe ina goge hawayen bakin cikin da Mudi da Gajiya ke kunsa min kullum. Ina ji ina gani ta fita ta siyo kosai da zafinsa sai kamshi yake yi. Ga kunun gidan 'yar Asabe da ya sha kayan kamshi, Mudi ya dawo suka shiga ci suna kora da kunun hankalinsu kwance, ni ko ciki na sai kukan yunwa yake yi. Baya na juya musu ina tunanin yadda zan ina samu abin da zan sanya a bakina, domin na san yau gaba ɗaya Gajiyar ba za ta bani abinci ba. Tilin wanke-wanken da ke jira na na kalla, miƙewa ne da ƙyar ina bubbuga kwankwaso na. Na ƙarasa wajen na duka na fara ɗauraye su ina tara ƙanzo a gefe. Cikin haka Laraba mai kaya ta shigo gidan tana toka sallama, gaisawa suka yi da su, ni ma na gaishe ta. Ta amsa tana bantarar goro. Gajiyalle, gajiyalle ta Ubale, daga ke ba ƙari sai dabbobinki da gajinki da mudinki. Gajiyalle ta dashi haƙora tana mutsatsaka ƙananan ƙwayar idanuwanta mai ɗauke da hakiya. Jin ta take a sama a duk lokacin da aka yi mata wannan kirarin. Ruwan ɗauraya ya ƙare sai na ɗebo can gangaren bakin gari. Miƙewa na yin ɗauki bokiti ina sosa kaina da ke min ƙaiƙayi. Rabona da wanke shi tun sallar bara, sai tsami yake yi yana tashin wari. To ya zan yi, babu sabulun da zan wanke da shi. Wanka ma haka nake yi ba sabulu, shi yasa nakan ɗau tsawon lokaci shi ma kafin na yi. Ficewa ne kogin na gangare na ɗebo ruwa, kafata ko takalmi babu domin babu halin samu. Kafin dai na je rafi na dawo na yi faɗa da yara ba adadi. Wani daga Rabia abu ya dawo kaina, wani kuma ni na sai faɗan. A haka dai na ɗebo ruwan ina da girgire gab da gangaren unguwar kuka na sake hango cincirin yara ana lambatuwa. A sakwana na ajiye bokitin kaina na dira a tsakiyar filin ganin yadda ake talar Nafisa yar Badamasi kansilar garinmu, kuma ba kowa ba ne ke dukan ta face Kabiru ɗan gidan Nana mai kemis. Wai Kabiru Nafisa ke bari yana jibgar ta. Kabiru fa. Kabiru dai abu kamar ka hure shi ya faɗi saboda rashin auki. Kankace kanzon na janyo shi na lafta masa mari a duka kwancinsa ba tare da neman ba a san asalin faɗan ba. Yara da ke gefe suka hau tafin wo gedi jangala oganniya ta mai gari. Na sheƙe da dariya ina bin Kabiru da ke hawaye da kallo. Nafisa ta matso kusa da ni tana min godiya. Na sosa da dagaggen gashin kaina da ya lalace saboda rashin gyara kafin na ce sai ni Dije Dijen gala ta mai gari oganniya yar baffanta. Sauran yara suka haushewa suna tafa min. Kabiru ya kwashi takalman sai ya zura a guje. Nafisa ta riko hannuna tana ta share haƙora. Na cinno mitsitsin baki na gaba ina gyatsina shi kafin na ɗaga hannun damar na sama na kwararo rantsuwa na buga a zanina. Da me zaki biya biyar faɗanki? Kin ga dai siya na yi, idan baki yadda ba na kira Kabiru ku karasa daga inda kuka tsaya. Na karasa faɗa ina bubbuga kafa ta haɗu da jijjiga kwankwaso na. Nafisa ta yi raurau da idanu tana murza hannunta alamun dai bata da abin da za ta bani. Na ja cewa ina shata layi a tsakaninmu da ita. Kan babban bala'i a rotsiya a lodan ja shege ka fasa ɗan halak sai yanka.
Kina nufin ba za ki biya ba? Ki yi haƙuri Dijan Gala, yanzu ba da abin da zan baki. Kukan kura ne na sha kuma wayar rigar ta yan gayu daidai lokacin da mu dukan gajiyar ya ƙaraso wajen yana mai daka min tsawa. Ke dan latin zo ki wuce mu tafi gida, uwar yan masifa kawai. Yayi maganar yana ɓamɓare hannuna da na riƙe kwallar Nafisa. Idan na bar wajen nan a yi gunduwa gunduwa da ni. Yoya ma za a yi na siyi faɗan ta ta biya a ce na haƙura. Marar kunya kawai. Ni ke gaya wannan maganar, za ki tafi gida ko sai na koya miki hankali yanzu a wajen nan? Na shiga huci kamar wacce zaki ya biyo daga jeji. Na sakarwa Nafisa wuya ina faman murguɗa baki na ce wallahi ba shine ke kaci sai kin biya ni. Na fige bokiti na nufi gida ina masifa.
Ka ce wani gagarumin abu aka yi min. Da zakara na fara cin karo a zaure yana kwance. Zuciyata sai zugi take. Na sa kafa na shure shi ya tafi fur yana kuka ya shige cikin gidan. Na ja tsaki ina galla masa rara tamkar da mutum nake. Da karkata shi wallahi da sai na karya maka kafa ɗaya. Gaji gaji gaji, wai kina ina? Gajiyar ta fito daga cikin ɗakin hannunta riƙe da mafeci wanda alamu suka nuna fifita take yi saboda zafi. Ya ga yake ta famar rafka min kira tamkar wata tsohuwar makauniya. Na sanya bayan hannuna dinga murza ido kamar wacce na yi wa sarki karya. Na sake zukar iska cikin hanci na tare da murguɗa baki ina kifta ido na ce gajiyar le Rabiyar faɗa na yi tsakanin Nafisan kansala da Kabiru ɗan gidan mai kemis. Na ce Nafisa ta dawo kawo ladan taryan faɗan taƙi, kuma wallahi yunwa nake ji, ciki na Zafi kai yake yi kamar ana hura garwashi. Gajiyar ta kalli Dije sama da ƙasa cikin takaici, zuciyarta na ta farfasa. Kamar ta je ta shaƙe ta haka take juyawa ta ita koma cikin ɗakin tana mai jan tagwayen tsaki. Dan guzumar ubanki, me zan miki? Kafaffiyar yarinya, baki da aiki sai faɗa a gari. Kin gudur kowa zaki ci gaba da wanke wanken ko sai na lallasa ki? Idanuwa na suka kawo ruwa. Ciki na sai neman agaji yake, na dinga rarraba ido cike da tashin hankali. Yunwa nake ji sosai, tamkar na ci ƙasa haka nake ji. Saboda jiya ma haka na kwana ban samu abin da zan kai ciki na ba. Wajen bishiyar darbejiyar da ke tsakiyar gidanmu na nufa tare da sanya hannayena na rungume ina cikin wani marayan kuka. Da haka mahaifina ya shigo daga zaure, shi yana gyara hular kanshi wacce ko lankwasuwa ba ta yi tsabar rashin gyara da ba a mata. Kafadarsa ta dama sakale take da fatanya, da alama daga gona yake. Shi din ma sai jera hamma yake. A hankali ya shigo bakinsa ɗauke da sallama. A jeme yake tafiya saboda wahala. Sautin jan kafarsa ce ta sa na juyo na dube shi ina mai share hawayen da ya taho min. Babba, sannu da zuwa, sannan ki diyar albarka. Da yake haka yake kira na kasancewa ta yar fari. Karasawa ne kusa da shi na karɓi fatanyar na ijiye ina jira masa sannu. Kallo ɗaya ya min ya zura hannu a hujjajjen aljihunsa, Murtala ya gani ya ɗauko, alamun ita kaɗai ce dama a ciki. A kudindine ta sha facin salatin ɓango. Diyar albarka ce, ki sauko awara ce a bakin yar kasuwa ki cikin ji. Ban ƙarasa ba sakamakon iskar da ta shige ni da gefen kunne na, ashe gajiyar ce ta cika ta yi fam za ta fashe. Guzumar uba Bashari, na gaji da wariyar launin fatar da kake yi a gidan nan. Kullum dan munafurci da bakar mugunta ba za ka ba da isasshen kuɗi a yi cefanen abinci ba, sai dai ka ba shaiɗaniyar yarinyar nan da sai kayan kwaɗayi. Idan an yi magana ka fara sanya karairayenka na yau da gobe. Gote-gote da kai kana tafiya a jemi, wai ungwadiyar albarka. To wa aka samu ba ta hanyar halas ba? Ta karasa faɗa tana gwada yadda baffan muke tafiya. Baffan mu ya murmushi kai yana mai saƙala hular kansa akan gajeriyar katangar gidanmu da ta raba mu da gidan su Mari mai kitso. Taɓa baki na fara ƙoƙarin wucewa don siyo abin da zan sanya a cikina. Gajiyar ta danƙo wuya na, ai babu inda zaki shafaffiya da mai har sai kin kammala wanke-wanken cin da kika bari. Ƙyale ta ta je, zan ƙara sani. Cewar baffanmu ya faɗa yana mai nuna min hanya da na tafi. Ai cewa ne a guje ban tsaya ko ina ba sai yar kasuwa wajen masu da kayan daɗi. Rasa abin da zan siya na yi na ₦20. Cikin haka sai ga Nafisan kansila tana tafe tana afa bakinta awara. Gabanta na sha na kece da dariya ina buga zani. Dan dan wa na kama. Nafisa ta yi rauro da idanu tana bin ko ina da kallo ko za ta samu mai tare mata. Na sake sheƙiya da dariya ina bubbuga kafata. Yanzu sai na ciska ki na casa ki na yi fitu-fitu da ke kamar yadda aka casa maiwa. Dan bakin munafurci na sayi faɗan ki ce ba za ki biya ba taɓɗijin. Na karasa faɗa ina mai nannaɗe hannun doguwar rigar atamfata da ta yi duku-duku saboda rashin tsafta. Nafisa ta rarumo hannuna jike da tsoro ta sa min cakulet a hannu tana murmushi. Ungo cakulet ki sha, zan kuma sai miki kankarar madara mai sanyi ta Murtala. Na karɓe da sauri tare da gyara tsayuwata saboda na ji banza ta faɗi, don dama Nafisa ba wani cikakken wayo ne da ita ba. Turo kallabi na na yi gaban goshi tare da kama ƙugu ina girgiza jiki na ce mata, idan ƙarya kike min, wallahi duk ran da na ganki sai na fasa miki hanci. Kin san ni fa bana son alƙawarin yan nefa. Cikin raunin murya Nafisa ta kwaso rantsuwa ta dire min tare da kallon cikin ido na tana cewa za ta bani da gaske. Sannan ne na matsa mata ta wuce, ni ma an tafi ina dukan cinya tare da cewa ahaho ni Dije Dijen gala ta mai gari, ba zan auri talaka ba ko dan bakin cikin gajiyar lamatar uba. Na yi dariya kamar ina kusa da wani, sai dai babu kowa, hasali ma kowa harkar gabansa yake yi. Gaskiya chocolate akwai daɗi, tunda na sa ta a bakina na ji ina neman rasa harshe na, duk a zato na ma harshe na ya tsinko daga cikin bakina saboda zaƙi. Tabbas ina son daɗi, gashi Allah bai yo ni a gidan da ake cin mai ɗan maiƙo maiƙo ba. Kai tsaye wajen mai sayar da kan kifi na je na siyo na ₦5, na tsaya a gurin na dangwali yaji na cinye. Daga nan na je na siyi yajin maso, shi ma na ₦5, ya rage sauran 10. Na hango rumfar mai gasa zabi, wayyo Allah garin daɗi yana nesa. Miyona ya tsinke, sai kai na girgiza kai tare da tsayawa gurin mai rogo na siyo na 10. Gefe guda na samu na zauna na cinye tas, sannan na samu randar da ake zuba ruwa. Duk mai buƙatar amfani da ruwan, in dai ba shi da kuɗin siyan wanda ake kullawa a farar leda, to wannan ruwan shi zaka sha. Almajirai, yan garuwa, wasu masu walda da dai sauransu duk da shi suke amfani. Haka ni ma je ɗauki abin ɗiba na sha. Aiko na saki wata ƙatuwar gyatsa kamar na ci duniya da abin da ke cikinta.
Kwanaki 2 da yin alƙawarin mu ni da Nafisa na ji shiru bata kawo min ba. Bayan na gama share tsakar gidanmu da gajiyar ta sanya ni na yi na ɗauko mayafi na an ci ɗamara kamar yadda na saba yi, da gudu na fita don kar ma ta koma sa ni wani abu. Daman ga wanke-wanke nan ba a yi ba, kuma idan har ta gani sai ta ce ni zan yi. Don haka kai tsaye gidan su Nafisa na je. Tana zaune a tsakar gida ita da ƙawayenta suna wasa. Gani na da ta yi sa ta saurin miƙewa ta shiga ɗakin umman su. Ko tsoro ban ji ba, haka na tsaya ina faman girgiza ƙugu, alamun akwai tsantsar rigima a tare da ni. Can sai ga ta fito riƙe da ƙanƙarar madara, tana zuwa ta miƙo min, jikinta yana rawa ta ce da ni, "Dan Allah ji ki haƙuri, tun jiya na siyo zan kawo miki gida aka hana ni fita. Gashi na Umma ce ta sa miki a cikin ƙanƙarar zoɓo, shi yasa ma bata narke ba har yanzu." Nan da nan na saki jiki tare da karɓa ina yaƙe baki. Har cikin raina na ji daɗi don tun kwanaki da gajiyar ta damƙa min a hannu ban sake saka komai a jikina ba. Na zauna wajen su muka ci gaba da wasa, amma fa ni ce na zama shugaba a cikin su, domin sai na ga dama ma zan bari a taɓa kayan wasan kuma babu mai ce min danni. Tun daga lokacin kuma muka zama ƙawaye sosai da Nafisa. Kullum ina gidansu muna wasa har ranar da babansu ya siyo masa talabijin. Ina gidan aka yi ta murna, kansila ya siyo talabijin da janareto. To mai saurare, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ku rinƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.